Shiri na gaba.
Without saying anything, ta ce ba magana.
I don't need to say anything.
Ba a buƙatar magana.
I have said all I need to say.
Iya role ɗin as Kareman shine zan yi.
Light, camera, action.
Sunana Aisha Mu'azu, kuma na daɗe a harkar fim, rediyo da talabijin.
Sunana Jamila Umar Turaki, wacce kuka fi sani da Jamila na Gudu, 'yar wasan Hausa.
Sunana Sha'aibu Idris Lelisko. Ni ne mataimakin shugaba na masu yin acting ɗin fim reshen arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Vice Chairman, Hausa Guild Actors of Nigeria.
Kun san abin da ya kawo ku, wato neman zama taurarin gobe, wato Kannywood Next Movie Star.
Wannan abin da aka kawo na taurarin gobe abu ne wanda zai zama mana abin alfahari.
Gaskiya wannan shiri ya ƙayatar sosai, domin ina ji ya kamata ma a ce an daɗe da farawa, domin ita industry na Kannywood ya haɓaka yanzu, kuma duk da cewa dai akwai buƙatar a daɗa bunƙasa ta. Saboda haka ina ji wannan ba ƙaramin cigaba ne aka samu ta wannan ɓangaren.
Wato gaskiya wannan taurarin gobe da aka kawo mana, don kawo mana shi aka yi. Ba mu san da aka fara shi ba, mun san cewa abu ne wanda yake an sha wahala kafin a ɗora shi akan wannan system, amma mu mun tsince shi sama ta ka. Don haka ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alheri. Kuma wannan abu ne wanda yake mu kanmu mun san cewa daga yanayin tsarin da muka gani abu ne na ci gaba, da ba a neman ci gaban mu kwata-kwata ba za a neme mu a wannan guri ba, har a sa mana wasu kyaututtuka ma da cewa bajintar ka ita za ta kai ka ga wannan matsayi.
To, abin da muke dai buƙata na farko, muna buƙatar ƙwarin gwiwan shi wanda zai shigo, wanda a turance ake cewa confidence, domin shi ɗan wasan kwaikwayo yana buƙatar wannan sosai. Wannan ne ma tukunna zai fara bashi daman shiga fage kamin ya yi abin da zai iya yi. Na biyu sai kuma yanayin yadda zai gabatar da yanayin abin da aka bashi, wato characterization. Shi characterization na da mahimmanci sosai, domin da wannan ne shi ɗan wasan kwaikwayo yake iya convincing mai kallo cewa abin da yake kallo gaskiya ne, domin shi acting abu ne da ake buƙata mutum ya yi kwaikwayi yanayin rayuwa, ainihin abin da ke faruwa a cikin al'umma, domin kawo gyara da kuma sauyi cikin yanayin yadda ake gudanar da abubuwa.
Duk wanda ya karɓi namba za a kira shi ciki. Idan kuma aka kira mutum ciki, nan ne kuma zai wato fuskanci judges, wato alƙalai na wannan shiri na taurarin gobe. Amma kafin nan, da zarar na gama da ku yanzu, kowa zai ɗauki feji na script ya riƙe, ya karanta, ya karanta, ya kuma karanta. Idan kun karanta script ɗin nan sosai, duk abin da za a tambaye ku, alƙalan nan za su tambaye ku, zai fito daga cikin script ɗin da kuka karanta. Da zaran ka shiga, za ka ɗauki script ɗin da ke hannunka, za ka ajiye gaban su alƙalan. Akwai ɗan wuri da aka yi na tsayawa, a nan mutum zai tsaya, ba kuma zai bar wannan wajen ba sai da izinin alƙalai. Ko kuma idan alƙalai sun buƙace ka, wato da ka yi wani abu da ya zama na cewa dole sai ka sauka daga kan inda aka tanadar muku na tsayawa. Ina fatan ana fahimta. Wanda bai gane ba ya yi tambaya.
To yana daga cikin ababen da su judges za su duba, wato alƙalai. Na biyu kuma character assimilation, wato shiga yanayin tauraron ko kuma gwarzon da ake so kai ka zama. Ina fata an fahimta. Yanzu za ka iya ɗauka watakila a script ɗin da ka ɗauka, ya za a yi ka tabbatar masu alƙalan nan da suke kallon ka suke kuma ƙoƙarin tantancewa ko ka cancanci zama tauraro ko kin cancanci zama tauraron gobe. Ina fatan an fahimta. Ina fatan an fahimta. Ko kuma ban san ko kun san su wato masu wato wasan ban dariya da suke yi akan stage ba, ko ba haka ba, wanda ake kira stand-up comedians. Wani lokaci ainihin abin da suke faɗan ba shi yake ba da dariyan ba, yanda suke faɗa shi ke ba da dariya. To wannan yana daga cikin abubuwa guda uku da za ku fuskanta idan kun shiga ciki kun haɗu da alƙalai. Ina fata an fahimta. Ina fata an fahimta. To shi kenan. Abu na gaba.
Yo. Yes, sir. Okay, sir.
Daga script ɗin da ka ba mu, ko za ka ɗan
So, bande script ɗin is like farkon shi script ɗin is somehow divided into two, gida biyu ne. Labari ne akan wani movie haka to, amma ban san me ake so a ji daga gare ni ba akan script ɗin.
Ranka ya daɗe, ai kana gani na duk da haka yanzu ka san cewa akwai ragowar confidence a tattare da ni. Kawai dai ka san akwai wani abu da yake faruwa, wato wanda dole ne ko yaya kake kuma ko ya ka ɗauki kanka, akwai irin mutanen da in ka tunkare su kai da kanka cewa ka san cewa wa'innan suna gaba da ni nesa ba kusa ba, ka ɗan ji wani abu ya shige ka.
Bari in fara a matsayin namijin kenan. Sanninki mace, yauwa sannu.
Bari in nan dakatar katse ka a nan. Kar ka yi na mace. Kawai abin da za ka yi, kai namiji ne.
Yauwa. Namiji.
Ka ga budurwa kana so.
Okay. Yes ma.
Ya za ka yi mata magana? Me za ka yi?
Na. Salamu alaikum, sanninki. Da Allah ina tambaya ne. Da Allah a nan garin kike ko baƙuwa ce ke zuwa kike? Allah sarki.
To,
Well, yeah. Kamar kin yi min magana?
misali, ka zo gida
Na.
daga makaranta, kana so ka gaya wa mahaifinka irin nasarar da ka samu na jarrabawa.
Yes, ma'am.
Da shigowanka gida sai ka tadda tarin mutane a waje.
Na.
Ina so ka nuna yanayin yadda hal yanayin da zaka shiga ba tare da kayi magana ba.
Okay. Mutanen da na tarar, is it are they in the wani irin mood suke ciki, na ɓacin rai ne ko?
Duk wanda yawa, duk wanda kuma aka ce ya taho gida, ya taho daga makaranta, ya taho gida ya samu mutane a tare a ƙofar gidansa, ai dole ya san akwai wani abu.
Bacin rai.
Ƙwarai ma kuwa. Yeah. Okay.
Bismillah, muna jiranka.
Okay.
Sai ka ji labarin cewa abokinka ya je yana neman budurwarka.
Inna lillahi. Why?
Idan ya ƙwace ma budurwa a haka, zaka tsaya kai kana ciziya ya za?
Ai she asked me without saying anything, ta ce ba magana.
Kawai kana ɗaura hannu a kai.
I don't need to say anything.
Ba a buƙatar magana ta.
I have said all I need to say.
Da irin rawar da na taka a ciki, zan iya ɗaukar kaina, kuma ba lalle ba ne in ɗauki kaina, saboda ban san kuma rawan da wani zai shigo ya taka ba, tunda ba a gabana zai taka nashi ba, ranka ya daɗe.
Iya role ɗin as Kareman shine zan yi amfani.
Kana so ka zama ɗaya daga cikin taurarin Kannywood wani duniya take alfahari take kuma ganin su yau da kullum. Ga ka cikin wannan fili, kuma shi zai tabbatar da cewa za ka iya ko ba za ka iya ba. A Kannywood ɗin nan ta rabu kala daban-daban. Akwai mawaƙa, akwai kuma masu yin tsantsar fim. Tsantsar fim ɗin kake so ka ɗauka ko kuma a'a ka iya waƙa?
Tsantsar fim ɗin nake so.
Wannan script ɗin da aka ba ka karanta, ka karanta shi baki ɗaya? Kana buƙatar taimako a cikinsa ko kuma a'a da za ka iya kawo komai da komai a kanka?
Eh, zan iya buƙatar taimako.
Na me kake buƙata?
Kamar in samu wata ta zama ita ce mata ya zama namiji.
Ɓangaren mace, wace ce a ciki?
Habiba.
Habiba. Bara in tura ki ga Jamila. Habiba, ka shirya?
Na shirya.
A nan ɗin nan, a nan za ka mana duk abin da ya kamata ka yi, ba za ka fita ba. Idan gudu ne ma a nan za ka yi, in tsalle a nan za ka yi, in kuka ne a nan za ka yi, in ihu ne a nan za ka yi, komai a nan cikin wannan cycle ɗin za ka yi, ba fita. A nan za mu tabbatar da za ka iya ko ba za ka iya ba. Bismillah.
Ina yin iya ƙoƙari na. Sai dai kawai ba na son ki tunanin da ke fi na kowa.
Kar ka karanta, ka kawo daga zuci.
Confidence, confidence. Kana ganin yanda ba karatu kake ba.
Ba karatu kake ba.
To ina ji, ina yi.
Most of yawwa, ka doke Sani Danja a nan.
Ka doke Ali Nuhu a nan, ka doke ka doke Zango duk a nan, shi ma ka doke shi kowa.
Duk kowa da ka sani suna acting, doke su. Muna so next Kannywood superstar vision 2017-18 a ce ku ne. Me za ka yi? Shi muke buƙata yanzu from the beginning.
Ina fatan kana taka rawan gani wajen haɗa lefen nan ko? Domin ba na son wani abin da zai shafi wannan al'amarin, ina so na ga ka zama gwarzo akan haka.
Eh, ina yin iyayi na. Sai dai bana son ki tunanin cewar akwai wani abu da zai fi na kowa.
Saboda ni ban fi kowa ba kenan?
Ba haka nake nufi ba. Ina nufin ban fi kowa da suke cikin ƙauyen nan ba.
Da ka gaya min haka da wuri, da yanzu ba kai zan aura ba. Da an sa min rana da wani. Ba na son mutum da kowa ya fi shi.
Ce miki ne kowa ya fi ni? Ina nufin cewar ni ban fi kowa ba. Ma'ana akwai wanda ya fi ni, akwai kuma wanda muka zo kai da shi.
Me yasa ni nake ganin babu wanda ya fi ka?
San kai ne, saboda kina ganin cewar kin fi so.
Mhm. Sai kai.
Kallon mu ake yi ba. Ke kuma matsalar duk inda zaki je sai kin ce sai an raka ki.
Kana tsoron a kalle mu ne? An fasa mana rana.
Duk da haka, amma ai akwai kunya ko?
Kai ka santa, amma ni na san kawai ga ni ga ka.
Kuma na san cewa Ali Nuhu ba zai yi acting ya lulluƙe hannunsa a baya ko.
Shiri na gaba.
Rumfarka ta kama da wuta fa.
Rumfata. Inna lillahi.
La ilaha.
Wai tsaya tukuna, ni ban fahimci me kike nufi ba. To ai ba laifina ba ne idan har kin isa da shi, kuma.
Kuma kina takamar shi saurayinki ne wanda kike ji da shi, yake son ki, kike son shi, ki je ki same shi, ke da shi kuke da magana ba da ni ba.
Shirin da ya gabata.
Without saying anything, ta ce ba magana.
I don't need to say anything.
Ba a buƙatar magana.
I have said all I need to say.
Iya role ɗin as Kareman shine zan yi. An tambaye ni ne akan cewar zan iya kawo abubuwan da suke cikin shi wannan script, na ce a zan so a taya ni. Sai na ba da umarni a ɗauki macen ɗau namijin. Sai muka yi ni da babbar jaruman nan Jamila Umar na Gudu. So na kawo wannan kuma sai suka ƙara gwada ni da wasu 'yan acting haka, kamar irin na cewar ni miji ne yana da mata guda biyu.
A irin kin gane, ba wai haka ba ne, akwai abubuwa da yawa da suke faruwa wanda ke ba za ki gane ba, amma ki haƙuri, ina sanar da ke, kin gane, irin kamar ko ta yi min sibiri ko wani abu ko kuma ta fi ki wani abu da sauransu, kar ki kawo haka.
Ka zama munafikin mata kenan.
Eh, kar ki kawo haka, kin gane, ki haƙuri, in Allah ya yarda za a gyara insha Allah, ki haƙuri.
To gashi dai sallah ya ƙara. Ni fa wani leshi na gani mai gida. Wannan leshi gaskiya naira da duka naira 200,000. Ya za mu yi?
200,000? Haba dan Allah. Ba kya tausayin irin halin da muke ciki ne? Ki duba ba ke kaɗai na ajiye ba. Kin ga gata gaki kuma ga yara da muka tara.
Ka san ba za ka iya ba ka ɗauko ta?
To ai kin san mutum baya wuce kaddara da Allah ya kaddara masa. Ki ɗauka wannan kaddara ce. Kuma insha Allah zan yi ƙoƙari in miki daidai daidai, amma dai wannan yayi yawa. Ki ɗan rage ne, wannan wani abu ne wanda dai ba zai gagare ni ba miki. Tausaya mu.
Alhaji Abu, kana ina ne? Kana ina? Kana ina?
Ina zuwa.
To, rumfarka ta kama da wuta fa.
Mata.
La ilaha.
A kai shi asibiti.
Kai shi asibiti wuta.
Gaskiya ni ba ni da wani abu wanda zan ce ni ina da shi sauran ba su da shi da na dogara da shi da zan ce. Amma dai na san cewa ni a koda yaushe ina da yadda da wannan, ba zan taɓa yadda cewa kowa mutane sun zo kawai in ɗauka cewa ba zan taɓa ci ba, a'a, kowa ya try ɗin best ɗin shi, wanda Allah ya bawa daidai ne. Allah da gaske kake ka bani?
Na baki, naki ne.
To dan koma a nan cycle ɗin nan.
Cycle zaki komai ki gama.
A nan cycle ɗin ko tsalle zaki ki tsallen ki a nan, in gudu zaki ki gudu ki a nan.
Eh, in gudu zaki ma, in ihu zaki ma duk a nan.
Kar ki fita daga cikin nan.
Shi ɗan wasan kwaikwayo yana amfani da abubuwa da dama. Yana amfani da fuskarsa, yana amfani da jikinsa, yana amfani kuma da kalamai.
Shi ne ake kira body language.
So a inda kike tsaye, ki yi amfani da wa'annan wajen nuna wannan abin da kika yi yanzu.
Nan inda kike misali gida ne ko kuma a kan kujera three-seater kike, duk abin da zaki a wajen zaki mana.
Kar ki fita. Yawwa, bismillah daga farko.
Bismillah, mu koma daga farko.
Ah, don Allah da gaske kake ka bani?
Na baki, naki ne. Wani irin rashin hankali ne wannan? Ya za ki shigo a guje?
Kin ga kuɗi ne aka bani.
Wannan kuɗin fa na waye?
Nawa ne, bani akai.
Aka baki? Wa zai iya baki wannan kuɗin?
Wani ɗan birni ne na haɗu da shi a mota. Mai kuɗi ne, shi ne ya bani.
Haka kawai daga haɗuwa da mutum sai ya baki wannan kuɗi masu yawa? Ki gaya min gaskiya don gidanku.
Wallahi bani yayi, cewa yayi ladan sauraron shi da na.
Kuɗin meye to ya baki?
Ya bani ne wai na sauraron shi da na tsaya ne.
Daga wannan abun farin cikin.
Ga mamanki ce ita?
Umma Hauwa ba.
Ita Umma Hauwa tana matsayin mamanki ne ko?
Eh.
Amma me yasa kike hararanta kafin ki bata amsa?
Harara?
Eh.
Eh.
Ba harara nake ba, abin ne ya ba.
Faɗa take yi miki. Ya kamata tsoro ya kamata ki ji a jikinki, ba hararanta ya kamata ki yi ba a matsayinta na mamanki. Mm?
An ce taurarin Kannywood. Kuna ganin abin da su Jamila Nagudu, su Halima Atete, su Aisha Tsamiya, su Hadiza Gabon suke yi a cikin fina-finai. A lokacin da aka ce musu action, suna canji dukkanin fuskokinsu da ra'ayi da irin yanayinsu su shiga cikin wannan karata ɗin, su shiga wannan yanayin na cewa su suna faɗakarwa ne kuma suna yin abin ne. So a lokacin da kike yi, ita abin da take nufi a nan shine tana so ta nuna miki cewa idan kina magana da mahaifiyarki ko kuma mahaifiyarki tana miki magana, yaya ya kamata fuskar ki ta nuna? Ai ya kamata a ce kin nuna wani abu na alamun cewa wannan fa tana sama da ke ne, ba tana da ƙasa ba, ita ce ƙasa da ke ba, kuma mahaifiyarki ce. So ta kin ga tafi ƙarfin wasa, dole ne ki bata girmamawa kuma dole ki tsorata akan abin da take gaya miki, ko da ko wannan abin da kike yi ke ce kike yi don son zuciyarki. Kin gane? Yawa. So wannan ya kamata a ce kun fahimce shi, saboda ji shi ala hayya alan fitaccen jarumi yana nuna shi cikakke ne ya iya. So nan an ce tauraro, kina so ki zama ɗaya daga cikin taurari. So ta yaya za ki zama ɗaya daga cikin wannan taurarin? Sai kin nuna wannan alamun taurarin a fuskarki, ya fita ya bayyana a ko'ina, an gani an san cewa ye wannan ta cancanta za ta iya. Shi ake buƙata, banda ainihin kuma shi dialogue ɗin da ake buƙata kamar yadda kika yi ƙoƙarin kawo shi, shi ma ya fita.
Ke ce kika dawo gida, ko in ce babanki ya kira ki, sai kina son Muhammad. Mm? Sai kina son Muhammad, sai ya ce gaskiya ba zai iya baki Muhammad ba, saboda Muhammad halin shi an duba an duba ba hali ba ne wanda zai iya riƙe ki, ya zamo ya riƙe ki a matsayin mata aurensa. Sai aka ce an baki Dauda ko an baki Musa, ke kuma watakila baki ma san ya kuke da shi ba, a'a, wani dan uwan babanki ne haka. Ya zaki ji?
Eh to, zan shiga ruɗani da
Ba magana zaki.
Ba magana zaki
Kawai ya
Ki
yi ba.
za ki ji, muna so ki nuna mana.
nuna.
Okay. Wallahi Abba bana son shi. Wallahi Abba bana son shi. Muhammad nake so domin mun fi dacewa da juna.
To, sai kuma ga tsageranci sai ya shigo. Da ke da yarki a gida sai kika ƙwace mata saurayi, tana ƙoƙarin miki magana kika mata rashin kunya. Bismillah.
Wai tsaya tukuna, ni ban fahimci me kike nufi ba. A'a? To sannu anti. Ban gane ba. To ai ba laifina ba ne idan har kin isa da shi kuma kina taƙamar shi saurayinki ne wanda kike ji da shi yake son ki kike son shi, ki je ki same shi, ke da shi kuke da magana ba da ni ba.
Abin da ban yi tsammani ba shine ya faru. Lokacin da na shiga na miƙa musu script ɗina, suka min 'yan tambayoyi a kansa, sai na ga gaba ɗayansu suna fara'a suna dariya. Daga baya sai aka buga min wani misali.
‘Ya'yanka biyar. Kuma kana da ‘yan uba masu so su ga bayanka. Ka shigo gida sai aka ce maka wane ba lafiya. Wanda baya gida kuma aka bugo waya aka ce ya mutu. Ka kama hanya za ka je can, mota ta sake buge wani. Gare ka.
Ya za ka ji?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da me zan ji, da wannan ko da wancan?
To, mun gode.
Mun gode.
Ga numban ka ƙasa.
Dialogue delivery, you try.
Hmm?
Try for dialogue delivery.
A little bit. Try for dialogue.
A little bit. A little bit.
A little bit. Oh, nawa ne ma?
003.
To alhamdulillah, duk wanda aka ce ya zo ya tantance wani akan wanda zai zama jarumi a matsayinsa shi ma na jarumi, so kamar ya kai ko ya isa shi ne ko? Isarka da kaiwarka shi yasa aka kira ka don ka zo ka tantance wani mai suna wanda yake so ya zama shi ma jarumi nan gaba.
Shiri na gaba. Na gaba.
Yawwa to.
To ba dai ita ba. A cikin gidan nan ba dai ita ba sai dai wata. Haka kawai.
Ai wato na gaje magu ne.